Yadda za ka ɗauki hoto ka ɗora a Google, ka yi tambaya akan shi a baka ansa, ga yadda za ka yi.
Yauwa, idan kana so ka binciki wani hoto da ka ga yana yawo a intanet, ko kuma kana so ka gano gaskiyar lamari na asalin hoton ya fara fitowa, ko kuma kana so ka samu wani ilimi akan wannan hoto, abin da za ka yi shine kawai ka zo ka duba browser ɗinka. Misali, musamman ma wannan Chrome ɗin, ka yi amfani da wannan Chrome, zai fi ɗan baka result mai kyau. Abin da za ka yi shine, misali, kawai sai ka zo ka shiga nan cikin browser ɗin. Kana shigowa cikin browser ɗin, za ta nuna maka nan wurin. Idan ta nuna maka nan wurin, abin da za ka yi, sai ka zo ka duba nan wajen layukan nan guda uku, sai ka taɓa su. Kana taɓa su, za ta nuna maka nan wurin. Idan ta nuna maka nan wurin, abin da za ka yi, sai ka zo ka duba nan wajen desktop site ɗin nan, sai ka shiga cikin shi. Kana shiga, zai kawo ka nan wurin. Sai ka yi haka, sai ka zo ka rubuta Google, sai ka rubuta Google Image Search. Kaga sai ka yi searching. Kaga kana yin searching, zai nuno maka nan wurin. To, abin da za ka shi ne sai ka zo ka yi zooming haka. Kaga sai ka zo ka duba nan wurin, ka gan shi inda aka rubuta images ɗin nan, sai ka shiga image Google ɗin nan. Kana shiga, zai kawo ka nan wurin. Kaga yana kawo ka nan wurin, abin da za ka shi ne sai ka zo ka taɓa nan wajen kyamara ɗin nan. Kaga sai ka shiga, yana nuna maka nan wurin. Abin da za ka shi ne sai ka zo ka duba nan wajen wurin upload image ɗin nan. Kaga upload an image, sai ka shiga. Kana shiga, zai kawo ka nan wurin. Idan ya kawo ka nan wurin, sai ka zo ka duba nan choose file ɗin nan, sai ka shiga cikin shi. Kana shiga, zai kawo ka nan wurin. Sai ka shiga memory na wayarka, sai ka nemi hoton da kake so kai bincike akan shi. Yanzu misali, yanzu muna so mu yi bincike akan wannan hoton kamar yadda za ku gani. Yanzu misali, sai mu zo mu ɗauke shi. Ga yanzu ga shi na uploading, zai je kan Google. Yauwa, kun ga yanzu haka, yanzu ga hoton nan ya zo kan Google. Kun ga yanzu ga result ɗin da ya fara bani na, yana nuna min wasu hotuna da suke da alaƙa da wannan hoton, wanda suke kala kamar wajen kala ɗaya da wannan hoton. To, abin da za a yi shine sai ka zo ka dubo nan ƙasan hotunan. Ka ga nan wajen ko? Gashi na rubuta maka "page that include matching images". Kaga yana nuna maka cewa page ko kuma shafukan da suka ƙunshi wannan hoton da kake so ka nemi bayani akan shi. Kaga yanzu misali, duk wani shafin da ka ga an nuna maka a farkon nan, to shafi ne wanda shi ya fara asalin ƙirƙirar wannan hoton, ya ɗora shi kan Google. Yanzu misali, ya ɗora shi ma'ana kan shafukan shi, ko na sada zumunta ne ko kuma na intanet. Abin da za a yi shine yanzu sai ka shiga. Yauwa, kaga kana shigowa, zai kawo ka nan wuri. Idan ya kawo ka nan wuri, kaga abin da yake nuna maka asalin shafin da ya fara amfani da wannan hoton. Kaga sai ka zo ka karanta ka ga mi wani me shafin ya yi bayani akan wannan hoton. Ko da yanzu misali a ce wani ya haɗa wani hoto, ya je kawai ya ɗauka ya rubutu wani daban, da ka zo ka saka wannan hoton yadda ka ga mun yi a nan wurin, ka saka, za a nuna maka asalin inda wannan hoton ya fito da kuma me wannan hoton yake bayani akai, ya aka yi aka yi wannan hoton. Kun ga yanzu gashi hoto ne na saka na yi bincike akai. Kun ga yanzu gashi an nuno min inda aka fara amfani da wannan hoton. To, kowane hoto kai ma haka, insha Allahu za a nuna maka suwa suka fara amfani da shi ko kuma wani shafi aka fara amfani da wannan hoton. Assalamu alaikum.